Mun tsaya ne a inda Abdul yake cewa, kashe kaina kike so in yi? Ni fa mutum ne mai jini a jika, ba katako ba. Kuma ni ba annabi ba ne bare in iya daura sha'awata. Me yasa kike irin waɗannan maganganu? Ba girman ki ba ne, Mom. Ya riƙe ƙafarta, don girman Allah ki gafarce ni, ba zan ƙara ba. Mom, ki yafe mata, Fati ba ta da laifi a ciki. Ni na kawo mata buƙatata. Ta juya ta kalle shi, yanda yake zub da hawaye zuciyarta ta karaya. Don Abdul tun yana yaro ba ƙaramin abu ke sa shi kuka ba. Ya ce, Mom, ki ce kin yafe min don Allah, kuma ki bani kowane irin umarni ki ga aiki da cikawa. To na ji, na yafe maka, ka jira sharaɗin da zai biyo baya. Share hawayen fuskar shi ya jawo hannunta da yayi daɓa-daɓa da sperm. Mom, sauko mu je in wanke miki jikinki. Kin ga irin wannan ai abin kunya ne, da kin yi knocking. Ta bi shi da muguwar kallo ta fice ba tare da ta yi mishi magana ba. Ajiyar zuciya yayi, ya kalli inda Fati ke kwance kamar gawa, ta limshe ido, hawaye na gangarowa. Da sauri ya hau gadon ya cicciɓe ta ya kai ta toilet ya gasa mata jikinta. Ya dawo yi mata wanka, ya dawo da ita gadon, har lokacin bata daina kuka ba. A hankali ya ce, zazzaɓi ya kama ki Fati, ki yi haƙuri, ki bar kuka. Tsawon lokaci yana rarrashinta bata kula shi ba. Shi kanshi dauriya kawai yake, amma Mom yau ta gama da shi. Mom na hawa sama ta shige wani ɗakin, bata je ɗakin ta ba, ta shige toilet. Tana buɗe tap ta fashe da kuka. Shegiya tsinanniya, ta gurɓata min son, abin da nake gudu kenan. Allah dai ya saka min tsakanina da yarinyar nan. A haka dai ta yi wanka tana tsinewa Fatima. Hayaniya da ya jiyo a falo ya farkar da shi daga daddaɗan barcin da ya ɗauke shi. Ya gyara ma Fatiman shi kwanciya, ya tashi ya fita babban falo. Ya tar da Mom tare da ƙawayenta da kayansu a gabansu. Mom ta kalle shi ta watsar ta ci gaba da maganarta. Direba zai kai ku har gida, na gode, ba sai kun yi satin ba, amma Allah ya ƙara zumunci. Ya ƙaraso kusa da su. Mom, ba cewa kika yi sati ɗaya za su yi ba? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, to na fasa, yanzu za su wuce. Direba ya gama kwashe kayan ku, za ku iya tafiya. Jikin shi a sanye ya koma ɗaki, bai tarar da Fatima a gadon ba. Jin alamar ruwa a toilet ya san wanka take yi. Ya zauna ya jira ta ta fito, da kanshi ya shirya ta. Tana fuske jikinta bai fasa ba, duk bai ga fuska a tattare da ita ba. Ya gama da ita, shi ma ya je ya wankan, ya shirya ya zauna kusa da ita. Ta haɗa kai da gwiwa, ya jawo ta jikin shi. Cherry, idan kina kukan nan tayar min da hankali kike. Sai in ga kamar fushi kike da mahaifiyata. Please ki manta da abin da Mom ta yi. Idan ina ganin ki haka, ni ma hankali na ba zai kwanta ba. Ya ta faɗa mata maganganu masu kwantar da hankali. Da ya ga ta saki rai, ya tashi ya rungume ta suka jera falo. Ya kwantar da ita sannan ya ƙarasa babban falo inda kicin yake, ya haɗo musu abinci a tray. Ya wuce Mom da ke zaune tana cika tana batsewa, ya koma falon su. Ya ɗaura Fatima a jikin shi yana ciyar da ita. Suna hirar su cike da nishaɗi, sai ganin Mom suka yi a kansu. Ta watsa musu harara ta saki tsaki. Abdul tsayawa ya da ba Fati abinci, ya bi Mom da kallo. Ta kame a kujera tana bin falon ɗin da kallo, a ranta tana jinjina ƙoƙarin iyayen Fatima a kan falon. Madaidaici ne da bedroom uku. A ciki kuma duka ɗakuna sun ƙayata shi da kaya. Duk yadda take ji da part ɗinta, wannan ya fi shi tsaruwa. Shi ma upstairs ɗin ɗauke yake da ƙaton falo da kicin, sai daga ciki wani ƙaramin falo ɗin da bedrooms. Ta ƙara sakin tsaki, aikin banza kawai. Ta kalle su sheƙeƙe. Fati na ƙoƙarin sauka jikin shi ya ƙara matse ta. Ta daka masa tsawa. Wani irin iskanci ne haka? Dalla can sake ta. A gabana za a yi karuwanci? Kai, Allah ya raba mu da auren 'yan zaɓen duniya. Fatima ta tashi tsam ta shige ɗaki tana kuka. Mom ta bi ta da kallon tsana. Abdul ya tashi zai bi ta, Mom ta ce, dakata. Ya tsaya cak. Dawo ka zauna, magana za mu. Ya dawo ya zauna ya dukar da kai. Ta taɓa baki. Ina so ka bani hankalinka. Ya ce, ina jin ki Mom. Shawara ce na yanke, kuma ina so ka zama ɗan kirki. Zan gani idan aure zai sa ka canja. Ta kalle shi da kyau. Raba ɗaki za ku yi, ka koma ɗaya daga cikin ɗakunan can, tunda gidan na da girma bai kamata a bar sauran ɗakuna empty ba, kuma gashi sun sa kaya a ciki. Ni ma ina tunanin zan dawo don can saman ya min girma, gwara in dawo nan kusa da ku. Ya yi murmushin takaici a hankali ya ce, yanda kika ce haka za a yi, amma in kika dawo can saman ai zai mana empty. Ki yi zaman ki kawai, insha Allah abin da kike gudu ba zai ƙara faruwa tsakanina da Fati ba. Jiya ma ƙaddara ce, ina ga ki yi zaman ki a can ɗin, ni zan bar masa ɗakin idan haka zai faranta miki rai. Yana gama faɗin haka ya ɗauki ɗin motar shi ya bar gidan. Mom ta yi dariyar jin daɗi ta tashi tana tafiya da ƙyar.
Ta fita babban falo inda ta ji muryar mai gadi. "Malam Musa, lafiya?" Ya rusuna, "Mai gida ne ya zo ya ce yana ta kiran ki baki ɗauka ba." Wai ta katse shi cikin tsawa. "Fita ka bani wuri, mutumin banza. Ka ce ba zai samu ganina ba." Ta yi tsaki ta haye sama. Tana daga ƙafa da ƙyar don ƙibarta wahala take bata. Irin mai nauyin nan ce. Fatima wuni ta yi a ɗaki tana kuka don tun fitan Abdul ba wanda ya ƙara shigowa ganinta bare su kawo mata abinci. Ita ma bai dame ta ba. Damuwar da take ciki ma ya mantar da ita batun abinci. Abdul bai shigo gida ba sai bayan magariba. Sanda ya yi hira kaɗan don kowannensu ranshi a cunkushe yake. Daga bisani ya fara kwashe kayan shi yana maida shi wannan ɗakin da ta ce da shi. Da ta ce da shi kuma ba illa zuba ido da take tana ganin ikon Allah. Sai da ya gama tsaf sannan ya dawo ya zauna kusa da ita. Sannan ya ce, "Mom ta umarce ni da mu raba ɗaki. Ina fatan za ki zamo mai ƙarfafa min gwiwa in gama da ita lafiya." Ta murmushi kawai ta juya ta yi kwanciyarta. Ya girgiza kai ya fita cike da ƙunar zuciya. Yana fita falo wa zai gani? Mom ce zaune ta tasa TV tana kallo. A zahiri TV take kallo amma hankalinta na ƙofar ɗakinsu. Tana jiran ta ga fitowar shi. Ya rusuna ya ce, "Mom, na yi kamar yadda kike buƙata. Sai da safe." Ya shige ɗakinsa ya sa key. Ta faɗaɗa fara'a, "Ɗan albarka kenan. Ai ina ce aure zai canza min kai." Ta kashe TV ɗin ta fita. Shi kuma ko da ya shiga ɗakin juye-juye kawai yake a gado, ya rasa me yake masa daɗi. Wace irin uwa ce haka? Na yi aure ba za ta bar ni in samu natsuwa da matsalata ba. O Allah, ka bani ikon cin wannan jarrabawar. Ya daɗe yana tunanin kewar Fatima ta ishe shi, yana ta kiranta ta ƙi ɗauka. Daga ƙarshe ma kashe wayar ta yi. Hakan ya ɗaga masa hankali ya kasa runtsawa. Ita ma dai a ɓangaren ta bata runtsa ba sai juyi take a gado. Abdul ɗin kanshi haushi yake bata, shi yasa ta ƙi ɗaukar wayarsa. To me zai ce mata? Sai dai bata da na sanin aurensa don har yanzu tana tsananin son shi. Lokacin da ya kamata a ce suna gurzar amarci amma uwa ta hana su. Washe gari ma kamar daren farkon su, tun asuba Mom ta fara ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya taso ya buɗe, ta wuce shi ta shiga ciki tana dube-dube. Tsaf ya gane mai take nufi. Ya haɗe hannu ya bi ta da kallo. Sai da ta tabbatar Fatima ba ta ɗakin sannan ta juya gare shi tana kame-kame. "Eh, zuwa na yi in tashe ka kai sallah." "To na gode, amma ai baki taɓa zuwa kin tashe ni da sunan sallah ba." Ya bi ta gefenta ya shiga toilet. Ko da ya dawo daga masallaci a nan falon su ya tarar da Mom zaune tana gyangyaɗi. A ran shi ya ce, matar da take kaiwa 11 AM bata tashi a barci ba, amma saboda jaraba ta gwammace ta yi ta gyangyaɗi. Ya yi dariya kawai. Da aka zo yin breakfast, sa masu aiki ta yi suka kai ma Fati breakfast ɗin ɗakinta. Shi kuma ta ce ya zauna a nan falo tare za su karya. Bai mata musu ba don ya lura jira take mistake ta huce akan matar shi. Haka Mom ta hana su sukuni ko kusa, ba ta barin wata 'yar ƙofa da ma'auratan za su haɗu. Ƙiri-ƙiri ta sa Fatima rayuwar ɗaki. Ta mai da part ɗinsu kamar nata. Kafin sati kuwa gaba ɗayansu sun galabaita har da 'yan rama, rabonsu da su haɗu tun washe garin aurensu. Barin ma Abdul buƙatar matar shi yake kamar me to. Mutumin da bai taɓa sanin mace ba kuma yake da lalurar sha'awa mai ƙarfi, yanzu ya ɗanɗana ya san daɗinta daga yi ɗaya an yi musu katanga tsakani. Tsawon satin nan sukuku yake, shi ya sa ma baya wuni a gida. Ga Cherry tashi sam ta ƙi ɗaukar wayan shi. Ko ya dame ta da kira sai dai ta ɗauka ta fashe masa da kuka. Wata rana suna lunch a babban falo shi da Mom. Tana musu surutu ya ɗan dakata da cin abincin ya dulmiya cikin tunani. Ta taɓa shi, "Son, me ke damunka? Tun ɗazu ina magana ba ka ji." Ya yi shiru kamar ba zai magana ba, can dai ya ce, "Mom, kina ganin ya dace in ajiye 'yar mutane ba zan bincika lafiyarta ba, ba zan ji ko tana da matsala ba? Matata ce fa, kuma tana da haƙƙi mai girma a kaina. Anya rayuwa za ta tafi haka?" Mom ta yi kicin-kicin da rai. "Ce maka aka yi tana da matsala ka tambaye ta ka ji? Ka tambaye ta ka ji mana idan akwai abin da ta rasa a gidan." "Amma Mom, tun washe garin da aka kawo ta fa rabon da mu ga juna. Don girman Allah ki min izini in ganta yau. Don Allah ki taimaka min. Allah ba zai bar ni ba idan na zalunci 'yar mutane." Ya haka ya dinga mata magiya. Ta kalli ƙofar falon kamar tana jiran fitowar Fatima. Ta juya wurin shi. "Ni ai guduna kar ka nuna fifikon matarka a kaina. Ka je ka ganta minti 10 kacal." Ba tare da nuna damuwa ba ya ce, "To." Ya kurɓi juice sannan ya tashi kamar zuwan ba zai dame shi ba. Har ya kai bakin ƙofa ta ɗaga murya. "Minti 10 fa na ce." A hankali ya tura ƙofar Tana zaune tsakiyar gado, daga ita sai 'yar shimi, ta tsura ma gefenta ido duk ta faɗa. Ya ƙarasa kusa da ita ya janyo ta jikin shi. Nannauyin ajiyar zuciya ta saki.